Dakarun mayaƙan Hamas a safiyar yau Juma'a sun fitar da wani sabon bidiyo, inda a cikin bidiyon aka nuna waɗansu ɗaurarru 'yan ƙasar Isra'ila guda biyu a hannunsu, ciki har da wanda ake kira Bilbao Dalal. Ƙungiyar Hamas ta ayyana cewa a halin yanzu akwai rayayyu mutum 13 a hannunta wayanda ake riƙe da su a yammacin zirin Gaza. A cikin bidiyon, Bilbao Dalal ya ayyana cewa har yanzu yana raye. Abin mamaki ne, tsawon shekara 2 da aka shafe ana gwabza yaƙin da watanni 8, amma gashi a raye. Sai dai kuma ya bayyana tsananin wahalar da suke fuskanta a hannun mayaƙan na Hamas, inda ya nemi ɗauki mahukuntan ƙasar Isra'ila akan aidin mai yiwuwa gurin an cimma matsayin sulhu domin ganin an kuɓutar da su a raye. Ya ayyana cewa ya ji labarin cewa dakarun ƙasar Isra'ila za su iya kawo hari a kowane lokaci a yankunan da suke, inda hakan yake ayyana fargabarsa akan zai yi wuya ya koma gida a raye sakamakon hare-haren da ƙasar Isra'ila ke fuskanto yammacin gurin da shi. Bilbao Dalal ya yi kira ga tsofaffin fursunonin da aka saki a baya, inda ya ce su matsa ƙaimi ga hukumomi a ƙasar Isra'ila domin ganin an cimma matsayin sulhu da ƙungiyar Hamas, domin ganin su ma an sake su a raye tare da komawarsu zuwa gurin iyalansu. A cewar kafar labarai ta Ibraniyanci, iyalan ɗaya fursunan sun roƙi da kada a bayyana sunansa yayin da ake buƙatar a sake shi a cikin sirri ba tare da sanin cewa wane ne yake riƙe a hannun ƙungiyar mayaƙan ta Hamas ba. A ganin da aka yi wa Bilbao Dalal a cikin wani bidiyo ne na ƙarshe wanda mayaƙan ƙungiyar Hamas suka naɗa a lokacin da ake sakin waɗansu fursunoni, inda aka hasko shi suna kallon bidiyon tare da wani fursuna wanda aka ayyana sunansa da David. Waɗansu fursunoni mata musulmai wanda aka kama a yankin Arizona na ƙasar Amurka a lokacin da ake gabatar da wata zanga-zangar ɗalibai a cikin jami'ar na neman 'yancin ƙasar Falasɗinu. Zuwa yanzu an tabbatar da cewa an cike takardar ƙorafi domin gabatarwa da kotu kasancewar zargin da matan suke yi su huɗu lokacin da suka ayyana hukumar makarantar ta tirsasa musu cire hijabansu. An ayyana wata babbar majami'a, wato wata babbar coci a tsakiyar zirin Gaza, wadda a kwanakin baya ƙasar Isra'ila ta samu nasarar lalata wani ɓangare daga ciki tare da ba da haƙuri a cikin wani hari ta inda ta ƙara ba da kuɗi a ƙara gina cocin. Sai dai biyo bayan martanin da 'yan ƙasar suke aikewa akan cewa cocin ta dakatar da ayyukanta tare da ƙauracewa yankunan na Gaza, sai dai kotun ta yi tsayin daka tare da cewa yadda babban limamin cocin ya ayyana cewa Gaza shine gidansa, saboda haka ba zai taɓa yadda ya bar mahallin da ya kasance gidansa ba ne ba. Yayin da Isra'ila ta tabbatar da cewa ɗaruruwan yaran Falastinawa ne ke samun matsuguni a cikin cocin da faɗan yake jagoranta. A biyo bayan turka-turkar da ake ci gaba da yi, wanda shugaban ƙasar Amurka ya sanya takunkumin ziyartar ƙasar ga dukkanin 'yan ƙasar Palestine ko kuma da dukkanin wani mutum ɗaya ko ɗaiɗaiku wanda ke riƙe da fasfo wanda yake da tambarin ƙasar Palestine a jiki, aka haramta musu shiga yankunan ƙasar Isra'ila. A safiyar wannan rana shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya ayyana sanya wasu ƙarin takunkume-takunkumai har akan mutum uku wanda suka kasance 'yan asalin ƙasar Palestine ne, wanda suka kasance manya a cikin jagororin ƙungiyar Human Rights, a biyo bayan zargin da suka ayyana na kan ƙasar zargin ƙasar Amurka akan danne haƙƙin Falastinawa, musamman a lokacin da ake shirin gabatar da taron Majalisar Ɗinkin Duniya wanda za a fara a cikin 9 ga wannan watan da muke ciki a babban birnin New York na ƙasar ta Amurka.